Madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Kowane Bakin Wuta, wanda masu karin magana suke cewa da nashi hayaki, daga nan gidan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryensa a kan mita 133 a decoder StarTimes a jihar Kebbi. Assalamu alaikum. Kamar da dai kuka sani, wannan shiri shiri ne da ke tattaunawa kan batutuwa daban-daban, inda muke gayyato masu ruwa da tsaki kan maudu'in da za mu tattauna a kai domin su yi mana bayani tiryan-tiryan. Yau da dala cikin shirin na wannan lokaci muna tare ne da kwamishina mai kula da lamuran muhalli a jihar Kebbi, wato Honorable Musa Muhammad Tungulawa, wanda yake da shi ne da yadda Allah za mu gabatar da wannan shiri. Honorable, muna ma marhabin lale da ka amsa gayyatar mu ka halarci wannan shirin.
To, masha Allah, alhamdulillah.
Sai kuma ni Muhammad Yazid Umar da zan jagoranci gabatar da shirin. Honorable, idan za mu fara, muhalli shine uwa uba na dukkanin abu, kama daga bil'adama hamma da dabbobi. Kuma ma'aikatar ka ita ce take kula da kyautata da kuma inganta yadda yanayin muhalli yake gudana. Shi a taƙaice wani tashi ne matashiya za ka yi mana abin da ya shafi muhalli tun lokacin da ka karɓi ragamar jagoranci ta wannan ma'aikata ta kula da lamarin muhalli a jihar Kebbi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da mai gabatar da faɗi, sunana Musa Muhammad Tungulawa, kwamishina na muhalli. Kamar yadda ka tamban abin da shafi harkar muhalli wanda wannan gwamnati ke yi, akwai shiruruwa da dama waɗanda wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ɗauko game da abin da shafi harkar muhalli. Idan ka duba a cikin garuruwanmu, za ka ga ana ayyuka daban-daban. Waɗannan ayyuka da ake yi, ana yin su ne domin a inganta muhalli. Muhalli abu ne wanda shafi komi da kowa. Mutum, dabbobi da itace. Hatta da iskan da ake shaƙa yana ƙarƙashin muhalli ne. Saboda sai an samu ingantaccen muhalli, za a samu ingantaccen iskan sha, kuma za a samu lafiya.
Akwai abubuwa da dama waɗanda ma ma'aikatar ka take fitowa da su domin kyautata muhalli. A baya-bayan nan akwai shirin tsaftace muhalli ɗin wanda yake ana cewa lafiya ita ce uwar jiki, kuma babu abin da zai iya samun ingantuwa da kuma ci gaba sai da sha'anin lafiya. Shin menene ma ya jawo hankalinku har kuka sake farfadowa da wannan shiri na tsaftace muhalli a jihar Kebbi?
To, abin da ƙara ja hankalinmu, irin ayyuka da kuɗaɗen jama'a da mai girma gwamna ya sa ya yi ayyuka masu muhimmanci ga al'umma da kuma ga muhalli na jihar Kebbi. Wannan shi ya ja hankalinmu, mun ga cewa mu kuma mu tsaya mu ba da tamu gudunmuwa domin mu tsaftace waɗanga ayyuka da an ka yi domin a ƙara ba su ingancin amfanin da al'umma za su yi gare shi. Wannan shi ya ƙara ja hankalinmu, mun ga cewa ya kamata mu zauna mu ma mu ba da gudunmuwa, mu ga cewa an tsaftace wannan ayyuka da aka yi, an samu muhalli ingantacce.
Baya ga nan kuma, samun nasara ta dukkanin wani shiri da ake fitowa da shi shine abin da ya shafi shi kai ne wannan shiri da kuka fito da shi, kuma ga shi ka faɗi abin da kuke son haƙa ta cimma ruwa, wato ɗimbin ayyuka na ci gaba da shi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ya aiwatar. Shin ta wace hanya ce kuka biya zuwa yanzu domin mutane har su fahimta kuma su amshi wannan shiri da kuka sake dawa da shi?
To, bayan mai girma gwamna ya gabatar da shi wannan aiki, ya ƙaddamar da shi a watan 5, ƙarshen watan 6 nan mun fito, mun samu ma'aikatanmu ko'ina su bi gida-gida suna gaya mutane cewa yau rana ce ta tsaftace muhalli. Ka hito ka share muhallinka, sannan ka ci gaba da abin da za ka yi. Sannan mu mun hito mun bi manyan tituna, mun yi gangami domin mu creating awareness ga mutane cewa san cewa yau ranar shara ce, yau ranar tsaftace muhalli ce ta jihar Kebbi. Saboda haka kowa ya hito ya tsaftace muhallin shi.
Wannan shi muka ɗauko, kuma wannan ne na farko mutane sun karɓi wannan al'amari hannu biyu. Wasu ma kahin mu kai inda suke har sun share muhallin nasu, sun zauna suna jiran mu.
Akwai tsare-tsare kuma wanda matakansu daban-daban ne. Inda aka fito ana yin gudanar da wannan shiri na tsaftace muhalli, ba a fitowa a gidaje, ba a fitowa wuraren sana'a daga bakin ƙarfe 7 na safe har zuwa ƙarfe 10 na safiya. Shin ko wannan karo shi ma wannan tsari shi ma irin haka ne yake, ko kuwa a mutane ne na da dama su fito su gudanar da sha'aninsu na kasuwanci, amma dai su tabbatar da cewa sun kila tsaftace muhallansu?
To wannan tsari kamar da muka fito da shi ya saba mu wancan tsari da za a tsare mutane na ɗan tsawon lokaci. Wannan tsari za a yi to ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 10 na safe a tsaftace muhalli, kuma ba za a hana ma kowa tafiya inda zai tafi ba. Amma abin da muke so, kamin ka je inda za ka tafi ko kamin ka bar gidanka, ka tsaftace gidanka, ko da an zo za a iske shi ka gyara shi. Idan ka je shagonka, ka gyara shagonka kafin ka buɗa shi ka zauna. Abin da sa muka fito da wannan tsari, yanayi ya canza. Da yake munan gwargwado alhamdulillahi matsalar security tana da sauƙi gare mu. Amma dai muna jin tsoron a je a tara mutane awa 3, ɓata gari su san cewa mutane ba su tafiya awa 3. To muna jin tsoron wannan saboda sha'ani na lokaci. Saboda haka muka ga cewa a'a, ba za a rufe mutane ba a ce ba a tafiya. Amma dai kowa shi tabbatar da kamin ya je duk inda zai tafi ko wajen buƙata ta to ya gyara muhallin shi sannan ya fita.
Wasu suna tunanin kuma kila kamar da kuka ambata ƙarshen wata-wata ne za a yi. Shin shi ma wannan ma ƙarshen wata-wata ne za a yi ne, ko a'a kila kamin wata yanzu shi ƙare za a zanka samun lokaci kila a taho ana sake tunasar da mutane cewa fa ku tuno ƙarshen wata za a gudanar da wannan shiri, ko kuwa a dai sai dai ƙarshen wata ɗin?
Eh to, wannan yana shi ma ya saba da wancan na ƙarshen wata. Akwai na ƙarshen wata wanda su task force committee su za su tabbatar da kowane wata a yi wannan sharar. Amma mu a ma'aikata ta tsaftace muhalli za mu ci gaba da aiki kusan kullum, za mu targeting area ɗin da za mu je mu kwashe shara. So akwai bambanci, kullum za mu shigo mu yi wani aiki da kwashe shara. Sannan idan wata ya ƙare kuma za a tabbatar da wani na gama gari da tsaftace muhalli.
Akwai abin da shi ma al'umma suke ɗan ƙorafi ko suke kokawa, bai fi kunci a fito a yi shara ɗin. To ina ne za su zube sharar da kuma tahowa a kwashe ta, wanda yake abin nan yana yi musu gwai da baya, sai su ga cewa to ko da sun yi iya ƙoƙarin su, ƙarshen ta kuma hukuma ta taho ta kwashe ta kai inda ya dace a ce an zubar, kuma da wani tsawon lokaci a taho ba ba, sai su ga aikin ya zama kamar wa da ƙani kenan.
To, wato wannan ko mu shi ne ƙalubale gare mu. Saboda mafi yawan wuraren da ake zuba shara ba wurare ne na gwamnati ba. Sai ka iske wani ya yi gidan shi, ya gini, ya shige, ya rinka ɗauko shara yana kai cikin filin makwabcin shi da bai gyara ba, shi na zuba. So mafi yawan filayen da ake zuba shara wurare ne na mutanen gari. Amma mun yi census, duk inda adda wurin da ake zuba shara wanda a wuri ne na gwamnati, to za mu gine shi, mu yi wurin zuba shara domin a samu control. Idan lokaci yayi za mu zo mu kwashe ta. Haka idan muka yi waɗannan, muna kira ga al'umma cewa su lura da inda mun ka gina domin zuba shara. Kowa ya kai shara mafi kusa gare shi ya zuba ta, mu kuma kamin lokaci za mu zo mu kwashe ta da Allah.
Akwai ma wani abu wanda suna son kila a bambanta musu da aikin ku da kuma aikin ita hukumar tsaftace muhalli ko kuma ta tsara babban birnin jiha da sauran garuruwa, wato KUDA da kuma wato physical planning. Irin abubuwan nan ne sai suka sa su garasa shi in ma wani abu ya taso wa za a ɗora wa laifi, sai idan ana ganin kamar aikin ku suna son su yi kamanceceniya kenan.
To, aikin mu ya kamanceceniya da juna. Amma dokoki sun bambanta. Saboda haka physical planning Su ke da haƙƙi na kwashe gotoci inda magudanan ruwa suke. Ministry of Environment ita kuma ita adda haƙƙi na tsaftace muhalli. Don haka aikin ya zama guda, amma doka ta bayyana shi kowa da nashi ɓangare.
To yanzu sai abin da ya shafi shi kai ne wannan shiri wanda kuka ɗauko da shi. Akwai wani kamar hukunci da nan zuwa gaba kila idan dole aka sama ya saba kila za a hukunta shi ko dai na abin shi kila?
To dama akwai kwamiti, tsayayyen kwamiti wanda ke kula da harkar tsabtace muhalli, wanda muka ce ma Environmental Task Force Committee, wanda yake wannan kwamiti akwai kotu a ciki. Don haka duk wani wanda aka samu ya kare doka ta tsabtace muhalli, to akwai kotu tare da mu. Za a hukunta shi nan take, kuma a kotu za ta ɗauki duk wani mataki wani doka ta tanada a kan shi. Haka akwai dama ta hukunta duk wanda ya taka doka.
Har yanzu ban sani ba, kila akwai wani ƙarin haske da kake so ka yi dangane da akwai abin da ban taɓo ba, kila kana son ka taɓo shi a cikin wannan, musamman ma dangane da abin da ya shafi harka ta kyautata da kuma inganta sha'anin muhalli, musamman ma a wannan yanayi da muke ciki na damana.
A ran Asabar da muka fita muna ba mutane shawarwari, kuma akwai waɗanda muka tilasta ma cewa sai sun sa itace domin kare muhalli. Mun zo akwai wani gidan mai nan sabo da aka yi gaban Gammo House, mun lissafa za mu kawo mishi ice guda 10 da zai sa kuma ya kula da su. So ba shi kaɗai ba, mun iske wata mai masa, ita ma gabanta akwai wani ice da ya mutu, ita ma mun ce za a kawo ice a dasa kuma ta kula da shi. So wurare da dama da muka bi, duk inda mun ka ga ya dace a sa ice, muna faɗa masu wannan wuri za mu kawo ice mu sa, kuma su za su kula da shi. Ba nan muka tsaya ba, za mu bi ko'ina, duk inda ake gina, duk wanda ya kashe ice dole sai ya sa wani ice madadin wanda ya kashe. Wanda ya zo gina gida dole sai ya sa aƙallan ice guda biyu ƙofar gidansa. Da haka za mu bi mu ga cewa wannan ya gudana a duk faɗin jihar Kebbi.
Dan dama shi ne tambaya ta gaba na cewa shin waɗannan ƙoƙarin da kuke yi nan cikin babban birnin jiha ne kawai zai tsaya, ko kuma har da sauran ƙananan hukumomi 20 baya ga ita babban birnin jiha kenan?
A ƙoƙarin da za a yi duka na jihar Kebbi ne gabaki ɗaya, saboda mai girma gwamna da ya ƙaddamar ne a jihar Kebbi, ba birnin Kebbi ko a state capital ba, a'a. Ya ƙaddamar wannan environmental sanitation na jihar Kebbi. Kuma muna nan muna shirye-shirye yadda za a tsara shi ga kowace local government, yadda za a haɗa shi har ma mazaɓun ne. Mu yi magana da mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma ya ba mu dama, ya ce shi na da advisors waɗanda ya sa kowane ward. Da haka waɗannan advisors ɗin ya ba da dama su zama ambassador na environmental sanitation a waɗannan mazaɓun ne nasu. Akwai su na mataki na local government, akwai su mataki na mazaɓun ne. Don haka za mu kwamitin ɗinsu su zama ambassadors na environmental sanitation a local government ɗinsu, a mazaɓun ɗinsu.
Honorable, kamin mu ɗan tafi, masu sauraron mu kada ku manta dai shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaƙi ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryensa a kan decoder Star Time, wato a channel 133. Kuma a yau muna tare ne da kwamishina mai kula da lamuran muhalli a jihar Kebbi, wato Honorable Musa Muhammad Tungulawa. Kuma kun ji dai bayanai da ya muna tiryan tiryan dangane da abin da ya shafi muhalli da kuma shirin na tsabtace muhalli ma wanda aka sake farfadowa da shi a jihar Kebbi. Fatar mu dai abin da aka yi kira kuma al'umma kuma za ku ci gaba ku ga kun bayar da taku gudunmawa Domin ci gaban muhalli a kowane mataki. Honorable, bari mu sake dawowa gare ka, musamman ma abin da ya shafi dashen itace. Ka yi magana cewa duk da yanzu muhalli za a gina, da kuma ma ka ba da misali waɗanda su ma kun ba da umarni za a kawo kuma su reni waɗannan itace ɗin. To idan magana nan na shirin a dashen itace wanda tsawon shekara da shekaru ake tun lokacin soji, amma baya bayan nan kamar sai aka ga an rage shi. Shin shi ma da yanzu da zaman ka kwamishina mai kula da lamarin muhalli, akwai yiwuwar sake dawowa da irin wannan shiri kenan nan gaba?
Insha Allah, muna ci gaba da tattauna da mai girma gwamna na mu samu lokacin da za a yi tree planting campaign, wanda shi ma za a flagging ɗin shi a wannan shekara. Kuma za a ba kowace local government dama da kuma adadin iccen da ake son ta sa kamin shekara ta ƙare. Da haka muna nan muna wannan tsare-tsare, insha Allah shi ma idan ya fito za ku ji. A banda wannan, akwai hukuma ƙarƙashin ita wannan Ministry of Environment, inda kowace local government mun samu hekta 5 da aka shuka dabino a local government headquarters na Emirate. Kamar a ce Gwandu Emirate guda biyu muka yi, akwai ta Birnin Kebbi local government, akwai ta headquarters ɗin wani World Bank program ɗinmu na ACReSAL. So an samu hekta 10 na dabino da aka sa. A Argungu Emirate akwai hekta 5 na dabino da muka sa. Akwai Yawuri da Zuru. Saboda haka duk waɗannan ƙoƙari ne na shi mai girma gwamna na ganin cewa an dasa itace. Banda wannan, an ɗauki wurare da dama inda za a sa itace. Wannan mun yi maganar dabino ne. So kuma shi kuma wannan akwai itacen da muka cewa kariya daga iska. So mun riga mun yi census, mun samu wurare da dama da za a dasa itace domin kare hamada.
To wannan ne ma ya sa ma tambaya ta gaba, kamar abin da ya shafi sare itace barkatai. Kila nan ita ma'aikatar ku ita ce take da alhaki na sanya ido da kuma kila ma hukunta duk waɗanda aka sama suna sare itace barkatai. Don saboda wasu suna ganin cewa kila kamar rashin ɗaukar ƙwararan matakai na hukuntawa na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake sare itace barkatai, inda ko baya bayan nan ma lokacin wannan sallah da ta gabata ta Idil Kabir ma akwai wani malami wanda ya jawo hankalin ya ce duk waɗanda suke da ruwa da tsaki kan wannan. Nan ma filin idi na babban birnin jiha an sare itace ya kai aƙalla fiye da 16. Lamarin da ya ce an yi renonsu, amma yanzu kamar abin yana son ya koma baya. Shin wani shiri kuke in har ma'aikatar ka ce take kula da wannan, na ganin cewa an tsawata da kuma kama duk waɗanda suke aikata ire-iren waɗannan lamura?
To, ma'aikata tana nan tare da ma'aikatanta suna iya ƙoƙarinsu. Amma duk da haka nan muna kira ga al'umma. Duk wani wanda ya ga wani mai sare icce, saboda wannan haƙƙi haƙƙi na kowa da kowa. A itacen nan wanda bai sani ba, wanda ya sani ya san amfaninsu. Ya san suna dogara gare mu, muna dogara gare su. Suna ba mu, muna ba su. Haka in babu su, rayuwar ba ta tafiya yadda ya kamata. Saboda haka kowa ya san amfanin itace. To duk wanda ya ga wanda ke saran icce, to da Allah lamba ta buɗe take, ya kira ya gaya mini, ko ya kawo mana shi, ko ya kawo mana report, za mu ɗau mataki ga duk wanda ke sare icce. Al'umma su sani cewa itacen nan fa su ke kawo canjin yanayi. Duk wannan canjin yanayi da ake samu, ƙarancin itace ne. Saboda in babu wadatattun itace ana samun canjin yanayi, sai ka iske ga zafi, ga iska, ga rashin ruwan sama, ga mina ne, duk waɗannan itatuwan da ake sarewa suna ba da tasu gudunmuwa wajen ganin waɗannan abubuwa sun faru.
Yanzu kamin mu sallame Honorable Commissioner, bari mu ji ma har yanzu jan hankalin da za ka ƙara yi da kuma kila kira har yanzu irin tabi'an nan wacce can inda aka fito wannan dashen itace ma da ake yi har makarantu Irin na boko ana kai kuma ana ba ɗalibai suna dasawa. Shi yanzu idan aka sake farfadowa da wannan, kamar da ka bayyana cewa yanzu haka kuna jiran amincewa ne na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Shi har da makarantu su ma za a yi ƙoƙari ta yadda za a cusa ma ɗalibai su ma su tashi da so da kuma tarbiyya irin ta dashen itace?
Yanzu nan ko da na baro ofis akwai baƙin da ni waɗanda sun zo da maganar dashen itace a makarantu ne. Kuma na ba su goyon baya. Abin da ya rage mu samu daga SUBEB a zaɓi waɗannan makarantun nan za a yi dashen wannan itace a kai. Saboda haka muna a kai. Kuma insha Allahu za mu tabbatar da cewa makarantun ne an dasa itatuwa.
Daga ƙarshe, wani fata da kuma kira gare ka ga al'ummar jihar Kebbi baki da Honorable Commissioner?
To, fatan da nake ma ko kiran da nake yi ga al'ummar jihar Kebbi shine na mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah da wannan gwamna da Allah ya bamu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a matsayin jagoran jihar Kebbi. Saboda tsakani da Allah ba ma sai an faɗa maka irin abubuwan da suke yi na alheri ba. Ayyukan da ake yi na gwamnati namu ne. Illa mun samu jagora wanda zai je shi samo ya taho shi. To abinda nake kira ga al'umma, abubuwan ga da an kai fa a kula da su. Idan kuka bari suka lalace ko al'umma suka bari suka lalace, to kuɗin mu fa za a koma sa a yi gyaran wannan abin. To mu kuma ɗauki kuɗi a yi gyara, to a kula da shi, in an samu kuɗi a yi wani abu. Yahi a koma sawa inda an ka fita. Saboda haka ina kira ga al'umma, duk abin da sun ka gani nasu ne. Duk abin da gwamna ya kawo a jihar Kebbi, to na al'umma jihar Kebbi ne, su kula da shi, su sa idanu. Kada a zauna mutane na kallo wasu ɓata gari na ɓata wani abin da an na gwamnati. Wanda jibi in za a sake yi ne kuɗin ku na za a sake ɗauka a sake yi shi. To mu kuma a sake shi da kuɗin ku, to ai gwamma a yi wani abu da kuɗin ku wanga kuma a tsare shi. Don ina kira ga al'ummar jihar Kebbi cewa su tashi tsaye su kare dukkanin abubuwan da sun ka gani na gwamnati. Abin da shahi harka da tsaftace muhalli. Ina kira ga al'umma su sani cewa addinin mu fa bai ko bar mu haka nan ba. Shi abu na farko tsaftace ko tsafta addini ya fara kira akan ta. Don haka abun kunya ne a ce musulmi an yi ƙara ta akan tsaftace muhallin shi. Ko an kai shi kotu akan tsaftace muhallin shi. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Kebbi, don Allah ta yi tsaye a bamu goyon baya domin mu tsaftace wannan muhalli. Kamar yadda nace, za mu shiga gina wuraren zuba shara. Idan aka gina, don Allah a ja hankalin mutane ko makwabta su kula. Duk wanda ya zo da shara ya zuba inda an ka tanada. Duk wanda ya zo da shara ya zuba inda an ka tanada. Idan aka yi wannan, mu kuma mun yi alƙawalin za mu zo mu kwashe. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kebbi a ba da haɗin kai, a ba da goyon baya, kuma na godiya ga dukkanin malaman tsafta da masu ruwa da tsaki da waɗanda suka ba da goyon baya akan ganin cewa wannan environmental center shi ya tsayu, musamman ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, shi da ya ba da ƙarfinsa, ya ba da shawarar shi, ya ba da umarninsa na cewa a ce a yi wannan environmental center shi. Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai. Masu sauraron mu, a nan za mu ja ragama ta gabatar da wannan shiri na yau na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki, wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryensa a decoder StarTimes 133, inda a yau kuka ji mun karɓi bakuncin kwamishina mai kula da lamuran muhalli a jihar Kebbi, wato Honorable Musa Muhammad Tungula. Honorable, muna godiya ƙwarai, da fatar wani lokaci idan buƙatar hakan ta taso kuma za ka amsa gayyata mu kuma ka ba mu lokacinka.
To, masha Allah, na gode ƙwarai.
Sai kuma sauran abokanan aiki da suka ba da tasu guduma domin samun nasarar kawo muku wannan shiri. Ni Muhammad Yazid Umar da na jagoranci gabatarwa ke cewa na barku lafiya. Assalamu alaikum.